Malam, shugaban da ba a iya gane shi saboda rigarsa bata bambanta da ta mutane ba. Kuna fahimta? Komi nashi bai bambanta da na mutane ba. To kai ka san wannan shugaba ne irin na musulunci. A tsarin da ba na musulunci ba, malam, ko cewa aka yi an baka ciyaman na ƙaramar hukuma, kana ji kana gani ana almubazzaranci da dukiyar jama'a a kanka, baka isa ka hana ba. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Tun daga kujerar da zaka zauna, idan ka leƙa takardar da aka rubuta kuɗin kujerar, sai hankalinka ya tashi. Kuna ganewa? Kujerar da zaka zauna fa, an rubuta kuɗin da hankalinka zai tashi, kuma ba ka iya canja, sai a ce tsari ne haka, wannan ba ɓangaren ka ba ne. Baka isa ka ce a'a, ni ta roba ta ishe ni ba. Yau a ce kai ne ciyaman misali a wata ƙaramar hukuma nan Abuja, sai ka ce kai a kawo ma wannan kujerar roba ka zauna, za a saurare ka? Eh, ba za a saurare ka ba. Duk abin da ya kamata, saboda me? Za a samu dama a yi barna da dukiya ne a lokacin da aka tashi yi maka hidima. Idan aka yi wannan barna da dukiya a hidimarka, to lokacin da aka zo za a yi wata barnan, baka da bakin hanawa, domin kai ma haka aka yi maka. Demokaradiyya kenan, wanda da yawa wanda suka halarci abin da muhadara da muka gabatar akan demokaradiyya duk mun ji wannan tsarin ne haka. Yau da za mu ɗauki limamin masallacin nan mu zaɓe shugaban ƙaramar hukuma, yana da wahala ya wata 6 ba mu fara zaginsa ba, liman. Kuma koyaye da mu, saboda tsarin ne haka. Ana gane jama'a? Tsarin ne haka, tsari ne abun kyama. Faƙalar rajul, wannan mutum sai ya ce, fa halla akhbartani rahimakallahu.
Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda shine babban malamin hadisi wanda ya wallafa littafi mafi inganci a fagen ainihin hadisi. A cikin littafin sa Sahihul Bukhari ya kulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake karantar da kai mahimmancin taka tsantsan akan fushi. Babu wanda zai yi fushi face fushin ya kai shiga nadama. Fushi yake sa mutum ya saki matarsa ya dawo yana kame-kame. Fushi yake jawo wannan. Fushi yake jawo mutum ya doki wani har ya kashe shi ya yi nadama. Fushi yake jawo mutum ya yi wata kalma wanda za ta dawo mishi ya koma yana ba da haƙuri. To Imamul Bukhari ya yi ƙulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake magana akan yin taka tsantsan akan fushi. Sai ya kawo aya ya kafa hujja ya ƙulla wannan babi, ya ce Allah ta'ala ya ce allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yakfirun. Allah ta'ala ce mutanen ƙwarai, allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi, su ne waɗanda suke nisatar manya-manyan zunubi. Mutanen kirki kenan, ba ruwansu da aikata manya-manyan zunubai. Wal fawahisha, suna nisatan alfasha, kowace irin alfasha. Wai a fagen ainihin hadisi, a cikin littafin sa Sahihul Bukhari ya kulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake karantar da kai mahimmancin taka tsantsan akan fushi. Babu wanda zai yi fushi face fushin ya kai shiga nadama. Fushi yake sa mutum ya saki matarsa ya dawo yana kame-kame. Fushi yake jawo wannan. Fushi yake jawo mutum ya doki wani har ya kashe shi ya yi nadama. Fushi yake jawo mutum ya yi wata kalma wanda za ta dawo mishi ya koma yana ba da haƙuri. To Imamul Bukhari ya yi ƙulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake magana akan yin taka tsantsan akan fishi. Sai ya kawo aya ya kafa hujja. Shin neman tsari yana da wata falala? Eh, ga ma falalar. Malamai suke cewa al-isti'azatu laha ta'athirun kabirun wa nafa'un mufidun. Wato neman tsarin Allah, mutum ya isti'aza, yana da tasiri mai girma kuma yana da amfani, wato yana da amfani wanda yake mai kyau, yana ba mutum amfani. Fa amruha azimun, al'amarin neman tsari yana da girma. Wa shanuha jalilun, wato dauman, ko da yaushe al'amarin neman tsari jalilun, abu ne wanda yake mai girman gaske. Fayan bagi li kulli muslimin wa muslimatin Allah ya gfala anha. Ya zama dole, ya kamata ga kowane musulmi namiji da kowace musulma mace, kada mutum ya yadda ya rafkana daga me? Daga faɗin isti'aza, neman tsarin Allah yana tsare.